Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo namu a wannan tasha tamu mai albarkar gaske. Dan uwa, muna roƙonka, idan wannan zuwan ka ne na farko wannan tasha tamu, muna roƙon alfarmar da ka mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da zarar mun dora. A bidiyon namu ne insha Allah za mu nuna muku yadda za ku yi making money a cikin wani sabon platform wanda ya fito ba da dadewa ba. Shi da wannan platform za ka yi rijista ne, kana rijista za su baka welcome bonus na 500 naira, kuma minimum na withdraw na a cikin wannan platform shine 1000. Kuɗin kana kaiwa 1000 za ka cire su zuwa cikin bankin ka na account, kuma instantly za su saka maka a cikin bankin ka na account. Kai tsaye bidiyon nan ba so muke tsawo ba, kamar yadda muka saba, link din yana description na wannan bidiyo. Kai tsaye ka je ka danna link, zai kawo maka fuska kamar haka, zai nuno maka wajen da zaka saka a phone number a farko nan wajen. Kamar yadda kake gani, nan farko ana nufin ka saka phone number. Sa'annan na biyu zaka yi capture, zaka ɗauki wannan, sorry, zaka ɗauki wannan nambobi ga sunan da ka natsu ka duba nambobi, wani irin nambobi ne guda huɗu zaka ga an saka ma a wajen. Sa'annan kwafas zaka yi ka saka su a nan wajen. Sai kuma a nan na ƙasa zaka saka password. At least password ake so kamar guda huɗu waɗanda ya zama da nambobi da character dai haka, yadda ba za ka manta ba ko kuma ba za a sace ma. Bayan ka saka password, sai a nan ƙasa sai ka zo ka ƙara confirm na password ɗin naka. Bayan ka gama sawa, to kai tsaye sai ka zo ka danna gun da aka rubuta register. Kana dannawa zai kawo maka fuska kamar yadda muke nuna muku yanzu. Bayan ka danna register, bari mu je, tunda mu already mun riga mun yi register, bari mu je cikin platform ɗin namu ku gani kai tsaye. Kai tsaye da zarar ka yi register, ka danna wajen kan register, za su nuno maka wajen nan kamar haka. Wannan ita ce fuskar platform din namu kamar haka yadda kake gani. Gashi nan wannan my balance 500 naira, gashi nan kuma sun rubuta minimum na withdraw shine 1000. Zaka danna kamar haka. To kai tsaye abin da zaka yi dai, kamar yadda kake gani, gashi nan sun baka 500, kuma kana buƙatar su zama 1000, sa'an nan ka cire su zuwa bankin kana account. To kai tsaye abin da zaka yi, ka shigo nan wurin da aka sa order, gashi nan daga ƙasa zaka ga wani gunan da aka saka order. Kawai danna shi zaka yi, abin da ake buƙata kenan, kawai ka danna shi. To kana danna shi zaka ga gashi nan an rubuta cewa kullum za a baka naira 50 a kowace rana. To kaga kenan kwana 10 kenan za a baka 500, 50 50 so 10 ya kama 500 kenan. To kaga idan ka lissafa, ga 500 da suka baka na welcome bonus, sannan ga 500 da kai ka danna wannan. Kuma fa idan ka danna din, ba wai lallai sai ka zo ko da yaushe ka danna ba. Kawai idan ka danna so ɗaya, to ranar na zagayowa za su kama naira 50 ɗin ka kai tsaye cikin wannan balance naka. Ka kuɗin ka na kaiwa 1000, kawai zaka yi zero, baka buƙatar wani ko da yaushe kowace rana ka ce sai ka shigo. In dai kai wannan kana yin rijista, abin da kawai zaka yi wahala shine kai rijista. Kana rijista, kana danna akan order, shikenan ka gama aikin. Kuma abin lura a nan, zaka ga cewar kwana zaka yi kwana 180 suna baka naira 50 50 ɗin nan. Gashi nan zaka yi kwana 180 suna baka naira 50 50, 50 50 so 180. Kaga 50 50 ɗinka suna kaiwa so 10, kai tsaye sai ka cire naira 1000 ka, sai ka jira su ƙara taruwa kenan. To abin da zaka yi dai kenan, sai ka zo nan wajen da aka sa me ɗin nan, gashi nan daga ƙasa zaka gashi nan dai again dai ga balance ɗinka nan na 500 naira. Idan kuɗinka zuwa gobe, idan ka zo gobe yanzu zaka ga gashi nan, zaka ga naira 50 an saka ma a nan. Kowace rana zaka ga ana ƙara ma naira 50. To kai tsaye gashi nan dai idan ka gayyaci duk mutum ɗaya, gashi nan wajen commission ne na referral. Kamar idan kana so ka gayyaci wani, zaka zo nan ga wajen da aka saka, sorry, ga gun da aka saka my link nan, gashi nan, sai ka taba shi. Bayan ka taba shi zai searching ya kawo maka wuri kamar haka. Gashi nan zaka ga 3% za a baka, ko in ce referral guda uku da ka gayyata, kowanne kana da commission. Abin nufi a nan, idan ka gayyaci mutum ɗaya, shi ma wannan mutum ɗayan, kamar ka gayyaci mutum ɗaya, za a baka commission na wannan mutum ɗayan da ka gayyata. Kuma shi ma idan ya gayyaci wani, shi ma za a baka commission da ya gayyaci wani. Sa'an nan shi ma wancan idan ya gayyaci wani, shi ma akwai commission da za a baka. Abin nufi kenan zuwa mutum uku kana da commission. Ka gayyaci mutum ɗaya, amma shi ma idan ya gayyata mutum uku kenan kana da commission akai. Mutum uku kenan za a baka commission akan mutum ɗaya kenan. To wannan shine tsari mafi kyau a cikin wannan platform nasu. Mutum na farko idan ka gayyata za a baka fasan 13 a cikin 100. Abin nufi kenan idan mutum ɗaya ya saka kuɗi, to za a baka kaso 13 a cikin kuɗin da ya saka. Sa'an nan mutum na biyu kuma idan ya sa kuɗi, shi kuma za a baka kaso 7 a cikin 100. Sa'an nan mutum na uku kuma shine mutum na ƙarshe, za a baka kaso 3 a cikin 100. To kaga wannan tsari ne mai kyau wanda ya kamata ka je ka hanzarta ka yi rijista. To kai tsaye idan zaka kwafi link ɗinka, ga wani gunan da aka saka my link, sorry, gashi nan da aka sa my referral link, gashi nan zaka taba shi. Bayan ka taba shi zai nuno maka wuri kamar haka, shi ma sai ka kwafa. Gashi nan, gashi nan kana kwafa shi kenan sai ka tura wanda zaka tura. Gashi nan ma daga nan sama zaka ga an rubuta, gashi nan, gashi nan zaka ga an rubuta an 3 level commission. Gashi nan mutum uku, mutum ɗaya idan ka gayyata gayyaci mutum biyu, to kaga kenan kana da commission kenan akan harkar sosai sosai. To kai tsaye sai mu dawo baya kamar haka. To ga dai shi nan, wannan shine tsarin platform. Kuma gashi dan uwa, ga wata hanya idan wannan 500 sun maka kaɗan, ko ina nufin 1000 nan da kwana 10, to kai tsaye idan kana so ka abin nan, zaka iya yin investing, wato kai kasuwanci a cikin wannan platform nasu. Kai tsaye idan kana so kai kasuwanci, ga wannan kamar yadda kake gani, wannan naira 2000 ne ake siya. Wato a 2000 nan da ka siya, kullum zaka ɗauki naira 200, wato daily income kenan. Za a baka 200 a kullum a na wannan 2000 da ka siya. Kuma 200 nan za a baka ne a har na tsawon kwana 60, kwana 60, 200 so 60 za a baka kenan. Kullum za a baka 200, kullum za a baka 200, kuma kuɗin ka na kaiwa 1000 zaka iya ka cire zuwa account ɗinka kai tsaye. Kaga 200 za a baka so 60, kuɗin ka sun kama 12,000 kenan. Kuma kai 2000 ka saka, ka kwana 60 kana da 12,000 bayan wannan bonus da aka baka na farko. Sa'annan sai na biyun nan shi kuma gashi nan zaka gani naira 5,000 zaka saka, kuma kowace rana kai tsaye kamar yadda kake gani za a baka naira 525. Ka kenan a cikin kwana 60 kana da 31,500 kenan.
Sai kuma na kasan shi, idan waɗannan ma duk basu ma ba, ga nan dai kala kala, sai wanda ra'ayin kai ma. Amma ni ba zan baka shawaran ka saka kuɗin ka ba, saboda akwai risk, kowane lokaci za su iya su fece da kuɗin jama'a. To kai tsaye dai wannan shine tsarin da zan nuna maka, saboda ina baka shawaran kai free din kawai, kai haƙuri da abin da Allah ya baka. Amma idan zaka iya ɗaukar risk, abin nufi idan kana tunanin in ka rasa waɗannan kuɗin babu matsala, ba za ka shiga wani damuwa ba, to zaka iya zubawa, wannan ya zama ra'ayinka. Amma ni a shawarce ba zan baka ka zuba ko da sisi a cikin wannan platform ba, saboda kowane lokaci za su iya fece ma da 'yan canjin ka. Amma kai tsaye dai idan kana buƙatar ka yi recharging a cikin wannan platform, zaka zo ka danna akan wannan 2000 din kamar haka. Bayan ka danna, gashi nan zai nuna ma "buy now", sai ka danna akan buy it now. To gashi nan zai nuno maka baka da kuɗi, isassun kuɗi a ciki. To bayan ya nuno ma, zai wuce kai tsaye ya kawo ma nan wajen da zaka yi musu transfer na kuɗin su zuwa wani banki. Gashi nan idan na 2000 zaka yi, gashi nan sai ka bar shi a na 2000. Idan kuma na sama da haka zaka yi, gashi nan dai. Idan ma ba wanda zaka yi a nan, sai ka danna akan nan, sai ka rubuta adadin kuɗin da zaka yi recharging. Gashi nan dai, ko dubu nawa ne, sai ka danna. To bayan ka danna, ga nan da aka rubuta recharge, gashi nan daga ƙasa, sorry, gashi nan daga ƙasa an rubuta recharge, sai ka taba shi kamar haka. Yawa dan uwa, bayan ka taba shi kamar haka, zai nuno maka gashi nan wannan bank details ne, gashi nan da adadin amount din da ka yi da zaka yi deposit a ciki da ka rubuta, gashi nan. Sai kuma ga wannan sunan abin nan ne mai bankin, sai kuma nan sunan bankin ne, gashi nan UBA ne. Sai kuma account number ga ta nan, sai ka kwafa ma kai tsaye, ga ta nan ka kwafa. Bayan ka kwafa, ka gama tura kuɗin kai tsaye, sai ka zo nan ka danna akan nan wajen, sai ka je ka tura musu wannan receipt na da kai transfer. Kuma da ba a cikin wayar ka ka yi transfer ba, to kai tsaye ka ɗauki hoton receipt din naka da kyamarar cikin wayar ka. Bayan ka ɗauka, sai ka zo nan ka tura musu receipt din. Bayan ka tura nan, sai ka zo ka rubuta sunan wanda ya tura kuɗin, wannan kuɗin. To kai tsaye shikenan, bayan ka yi wannan, sai ka zo ka danna akan submit. To bayan ka danna, kai tsaye za su tura ma cikin wannan banki naka, ko in ce wannan platform naka. Kai tsaye za ka gansu a ciki, sai ka je ka investing kuɗin da kake so kai. So mu da yake ba investing ne kamu ba, mun zo ne mu nuna maka yadda za ka yi wannan deposit na kuɗi ka sa a cikin wannan platform din. Duk da dai ni ban baka shawaran ka yi ba, amma in kana da yan canji waɗanda kake ganin suna ma ƙaiƙayi, za ka iya ka zuba su. Idan Allah ya sa za ka iya samu. Idan kuma wani tsautsayi ne yake jan ka, to kai tsaye dai ni dai na riga ba ruwana. Yau bayan da ka riga da ka yi deposit, idan ka yi ra'ayi kenan, amma ni ban baka shawaran kai deposit kuɗi ba, saboda wannan ya zama risk, saboda kowane lokaci za su iya fecewa. Abin da dai nake ta ƙara faɗi kenan. So amma ina baka shawara, idan za ka yi, ka yi. Idan kuma ba za ka yi ba, ni dai ba ruwana, I don't care. Za ka iya yi ba risk ɗinka, amma ni babu ruwana dai. Ina dai ƙara yi maka wannan, za su iya guduwa da kuɗinka, za kuma ka iya samun rabonka. Amma za ma ka iya yin tun da gashi nan mutane da yawa suna ta yin withdraw kamar yadda kake gani. Gashi nan daga nan, wannan mutanen da suke withdraw ne a yanzu haka, gashi nan ana ta turo su, kuna gani. Kuma kai ma idan kai, wani zai gana ka. Gashi nan wannan ya withdraw na 600,000, sorry, 3,300. Gashi nan dai kala kala, kowa yana withdraw. Gashi nan kai ma zaka iya yi kawai normal, baka da wani damuwa. Abin nufi dai, idan kai ka ɗauka da risk, zaka iya samu, zaka iya rasawa. Amma idan kana ganin da dama, kawai zaka iya yi, domin komai rabo ne. Idan da rabo sai kaga an samu. Kuma abin ban sha'awa, a cikin wannan platform ana yin fake referral. Abin nufi zaka iya zuwa ka buɗe, ba ma lallai sai ka saka number waya ka balle nambobin sun kai guda 11. Kawai sai ka zo ka buɗe, kai ta bubbudewa, kana budewa, kana dannawa akan order nan. Ka san in dai baka danna a order ba, to ko da sisi ba za a ringa ƙara maka ba. Amma kana danna order, shikenan, ba kuma zuwa zaka ka ƙara shiga ba. Wannan order dai, in dai kai register, kawai sai ka zo ka danna akan order, baka da wani damuwa, shikenan, za a ringa saka ma kowace rana. To wannan dai shine. Dan uwa, idan ka ji daɗin bidiyon nan, ka tura ƴan uwa da abokan arziki domin su masu amfana. Sa'annan kai mana like, sannan idan ka ga gyara kai mana comment. Sa'annan dan uwa, muna roƙon alfarmar da ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabon update da zarar mun ɗora, YouTube za su sanar da kai. Mun gode, mun gode dan uwa da ziyartar wannan channel. A huta lafiya.